Yadda za ka yi haɗin ma'ajunin shifa domin samun waraka daga cututtukan maita, hassada, kambun baka da ido. Idan mutum na fama da lalurori da yake gani ko rashin lafiya ko wata matsala da take da alaƙa da ko dai kambun baka ko hassada ko maita ko iska, to ga wani haɗi na musamman da zai iya amfani da shi ya samu waraka daga waɗannan matsaloli. Domin samun cikakken bayani, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. Idan ire-iren waɗannan shirye-shirye ya dace da irin abubuwan da kake so, to kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da zarar mun ɗora. A yau a wannan darasi za mu kawo bayanin yadda za ka magance matsalan maita, hassada, kambun baka da sauran cututtuka da suke da alaƙa da wannan ta hanyar yin wani haɗi da ake kira ma'ajunin shifa. Wato haɗi ne da idan kana fama da rashin lafiya ko wata matsala da take da alaƙa da waɗannan abubuwa da muka kawo, tabbas idan ka yi su za a samu waraka, za a samu lafiya da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko ga abubuwan da za ka nema ka haɗa su kamar haka. Na farko za a nemi garin habbatus sauda. Idan son samu ne kana iya neman 'ya'yan ka niƙa da kanka, ko ka nemi garin habbatus sauda kamfanin Himani. Abu na biyu da za ka nema shine za ka nemi kustul hind albahari. Kustul hind albahari shi ma in son samu ne ka samu kamfanin Himani. Idan ko bai samu ba, ka dai nemi kustul hind albahari mai kyau. Abu na uku da za ka nema, ka nemi sinamaki. Sinamaki shi muke kira filisko, sai ka neme shi. Daga nan abu na ƙarshe da za ka nema shine sai ka nemi zuma. Wa'innan abubuwa da na ambata sai ka nemi kamiyansu, ka ɗebi wannan misali habatu sauda cokali 5, kustul hindil bahari cokali 5, ka nemi sinamaki misali cokali 3 ko wani abu makamancin haka, sai ka haɗa wuri ɗaya, sai ka ɗauko zumanka lita 1, sai ka haɗa ka juya ka motsa. Bayan ka haɗa wannan haɗi ɗin, ana so ka tofa ayoyin Alƙur'ani da niyyar neman waraka daga waɗannan matsaloli da muka ambata. Ayoyin da ake ba da shawara ka tofa irin wannan haɗin sun haɗa da Suratul Fatiha, kana iya tofa ƙafa 3, ƙafa 7 ko ƙafa 9. Suratul Falak, kul a'udhu birabbil falak, shi ma ƙafa 7 misali. Kul a'udhu birabbin nas, shi ma ƙafa 3 ko 7 ko adadin da ya sawwaƙa. Qul huwallahu, qul ya ayyuhal kafirun, ayatul kursiyu da laqad ja'akum. Idan baka iya laqad ja'akum ba, kana iya karanta ayatul kursiyu ko kuma wayannan dai ba dole sai duka ba. Abin da ya sawwaƙa na Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani waraka ne. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qur'ani waraka ne. So tofa ayoyin Alƙur'anin zai ƙara wa maganin tasiri. So wannan sai ka riƙa shan wannan magani Da safe da yamma. Alama da za ka iya gane ma akwai sihiri a tare da kai, kana iya a lokacin da kake shan maganin ka riƙa yin zawo, wannan na nuna akwai sihiri ko kambun baka ko maita a tare da kai. Don haka duk waɗanda suke fama da waɗannan lalurori suna iya wannan haɗi na ma'ajunin shifa, wato magani mai kyau na waraka. Kowa ya san sirrin habbatus sauda, kowa ya san menene sinamaki, kowa ya san amfanin wato ƙusulhin. Ina nufin in dai mutum na bibiyan magungunan musulunci, waɗannan magunguna ne masu matuƙan tasiri wajen samun lafiya, wajen samun waraka. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri. Idan haka ne, to kar ku manta ku danna mana like, sannan ku sharing wannan bidiyo group group na WhatsApp. Baka san wanda idan ka tura mai wannan bidiyo dalilin wannan ya samu waraka ba, wanda shi muke koɗai. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya ƙara buɗa mana ƙofofin arzikinsa. Ku ci gaba da kasancewa da cibiyarmu ta Alwahada Global Herbal Services. Kuma kamar yadda kuka sani, duk wanda yake fama da wata lalura yana iya mana magana kai tsaye mu tura mai magungunanmu a duk inda yake, insha Allahu azim zai iya samun maganinmu. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku zama lafiya.